Wallahi Allah, abin nan ba ƙaramin alheri ne ga ƙasa ba.
Ƙwarai ko.
Tunda shi droit ɗin ga kaɗai in aka yi nazarin shi, wallahi Allah Malam Abba, miliyarka ne masu ɗumbin yawa wanda za su A cikin baitul malin ƙasa.
Za su shiga.
To kuma lokacin da mu muka samu gas ɗin nan, muna iya ƙara shi a wurin nan ya samu hanya ya hita.
A ƙara har yanzu.
A ƙara hita.
Ƙari bisa ƙari.
Ƙari bisa ƙari. Tunda yau matsalar da ke gare mu kamar matsalar kuɗi. Muna da arzikin sarrafar da shi a yi abun nan babu, sai an nemi mutane wanda za a samu yi. To yau ƙasashe kamar Algeria wanda su akwai kuɗin gare su, akwai ilimin da ke gare su. Tunda yau ko ƙasashen Turawa, Algeria tana da babban lamba na bisa wannan aikin da babu tantama, babu tsoro, babu fargaba bisa abubuwan da ke da kwai. Kuma Algeria kaga wurin take ƙasa ce wadda tana kishin, suna da kishin ƙasarsu. Tunda sun yaƙi kuma ba su yarda da wulaƙanci.
Ba su yarda.
Ba su yarda da tunda ko mu zuwa gare mu ma ai sun taka rawa. Tunda a lokacin da aka yi mulkin nan ai an so ai amfani da su da aka mu kuma suka Suka iya.
Sun ka kiya.
Kuma sun je har Majalisar Ɗinkin Duniya, sun je har Union African, sun je sun yi magana na cewa da ka a taɓa Nijar. To ina ke ganin gwadaman abu ne wanda yana da alheri, sai dai mu ci gaba da fatan Ubangiji mu Allah ya sa Alheri insha Allah.
Allah ya tabbatar da abin. Tunda an yi zancen bayan kwana 10 da wata azumi in ya ƙare.
Shi aikin ana matsalar shi ne kamar wanda na faɗa maka ne, waccan hanya ta iskan gas ɗin ta lalace, kuma ana buƙatar gas ɗin ta shi babu shi.
Za a gabatar da shaf, shaf, shaf. Ana buƙatar Babu.
Wanda ya sauƙi wanga shine namu. Na ce maka kawai na Nijar ne da an gina shi kawai.
Island sai ne kawai a fara. Za mu liƙe da maudu'i guda na ƙarshe. Musamman ƙasar Nijar da kamfanin haƙa na ƙarfe uranium cewa da Orano, wanda an sha an sha, inda kowa ya kai kowa ƙara. Ita kamfanin Orano ya kai ƙasar Nijar cewa ta sace mishi ƙarfen uranium ton guda da kusan ton dubu guda Da ɗari da wani abu.
Ton dubu dubu da 'yan kai.
Ƙasar Nijar ta kai Ƙara cewa tsawon yawa ana cutar da ita kuma ana zuba mata da guba wadda take mai illa.
ƙara. Mai illa ƙwarai da gaske.
To yanzu ga alamu kowa ya sassafta zaren shi. Shin ya kun ji, saboda kuna ɗaya daga cikin wanda suke gaba-gaba lokacin da wannan matsalar ta taso na ganin ƙasar Nijar ta samu
Babu shakka, ko gobe muna tsaye zuwa nan ga alwala Abba.
To yanzu ga alama.
Ka san ko ga yanzu mu ba mu da kiyayya da wani sai dai wanda ya ƙi mu. In ka ce kuma ba ka ƙaunar mu, kowa a kan ba mu ƙaunaka.
Gaskiya ne.
Shi wannan zance na tsakaninmu da Orano abu ne wanda yana da tarihi. Wanda an yi cuta ƙwarai. Nake zaton kuma in dai sun yarda abin da suke yi ga yanzu, su bari su bisa abin da suke zargin mu shari'a ta aikinta, mu ma bisa abin da muke zargin su shari'a ta aikinta. Shine cewa da ni Malam Abba, ka san wannan aiki an ɗauko shi bisa don ya tafi Europe. Saboda Europe a farko da ka san Rasha ce sai da musu mai. To zuwa 2022 an samu matsaloli bisa bututun wannan na ƙasar Rasha.
Na yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine.
Na yaƙin da ake da Da Ukraine ya kawo illa da matsala wanda ya zamanto gas ɗin nan bai ga samuwa wanda ya kamata. Sai zamanto ita Algeria aka ce to a gaggauta wannan hanya, a yi ƙoƙari a gyara. Yanzu ayyukan shi bututun nan za a gina shi bisa kilomita 128,000. Mai amma ya zamanto aikin yawanci na Nigeria da na Algeria duka ya kare. Abin da ya saura, abin wanda za su mai Shi kaɗai ne saura.
Shi ne aka saura.
Shi kuma za a gina shi bisa kilomita 841. Kana saurare ko? Ana hasashen kuɗin yin aikin wannan za su tashi dola miliyar 13, wanda dai a ƙaramin dai lissafi, tunda dola ba zama take wuri guda ba, tana hawa tana Wala mai aka ɗauki ƙaramin hasashe, kuɗi aiki ne za a yi wanda kuɗin sun kai miliyar 7,000 na yin wannan aiki.
Tana sauka ne. Na dola.
Na dola. Na sefa.
Na sefa.
Eh, kamar a dola 13 miliyar de dollars zai yi. Mais a sefa zai yi 7 mil miliyar de dollars, 7 mil miliyar de francs CFA zai tashi wannan aiki. To aiki ne wanda kamar mu yana da amfani gare mu ƙwarai. Amfanin da yake da mu, kaga ratsa ƙasar nan tamu da zai yi, akwai abin da ake ce ma hakkin ratsa ƙasa.
Wanda dole ne za a riƙa biyan mu bisa ga wannan abu.
a ba mu
Na biyu, dole ne za a amfani da 'yan ƙasar mu don ta hidda wannan aikin. Mutane za su koyan ayyuka, kuma kilomita 800 ai za a ratsa Yawa ke gare su.
Yawa gare su.
Dole ne sai an ɗauki ma'aikata, kuma an ɗauki mutanen da za su gaji wuri zuwa wuri, tunda daga wani kilomita zuwa wasu kilomita dole sai an riƙa yin post post wanda ya kamata a ce akwai mutane da ya kamata a ɗauka gadan gadan. Na uku, a wani da muke gani mutane su aiki na bututu. Na huɗu, Malam Abba, kamar amfanin da muke samu shine ana iya saida mu cikin wannan gas a cikin farashi mai rahusa. Tunda abun mamaki yau za a yi cewa kaga muna tonon man fetur ana sarrafa da shi, amma gas ɗin da muke samu a nan ƙasar mu da Nijar bai isa mu. Kana da sanin cewa da gas ɗin da ake saida yau a cikin Nijar akwai saura, sai an tai waje an so shi an kawo.
Iko Allah.
Wallahi tallahi sai an tai an so shi. To a lokacin ka wanga bututun ya samu, zai iya zama hanyar da za ta zamanto za a yin hanya cikin abin da za a hidda na a hidda kaso wanda za a riƙa saida ma Nijar kafin mu kai hogen da mu ma muna da shi.
Mai mu ma ai namun za mu sa shi cikin wannan da ta
Babu shakka. Kamar yanzu ai akwai ayyuka da ke da kwai. Yanzu ina nuna maka kamar garaɓasar da ke da kwai.
Garaɓasar da akwai cikin wannan tahiyar.
Cikin wannan tahiyar. Na biyar, Malam Abba, akwai wata magana wadda kamar mutane ba su nan ganin ta. Me amma shine kamar me, ka san ƙasar Nijar kamar ita ce ƙofa ta shiga zuwa ƙasashen Larabawa, zuwa ƙasashen Turai a cikin Afirka wannan kadiba. Tun ai kaga yawancin ɗan Afirka da ke son zuwa Algeria ko Libya ko zuwa Turai sai sun bi ta nan wurin. To kaga wannan abun ai yana kawo matsala ƙwarai na tafiyar su, ko in an kawo su an maido su. Duka da an kawo su duka Mu ake so su, Malam Abba.
nan kuma ake maido.
Kaga Allah ka irin ke sha wajen ɗaruruwan ko dubayen mutanen da ake turo mu ko ƙasashe yawa. Na shidda, Malam Abba, muna cikin yanayi na tashin hankali. Yaya ne za a yi ƙasashe za su zakkuwa su yarda su zuba kuɗi wajen miliyar 7,000 a yi aiki don a ba 'yan ta'adda dama su zo su yaƙi wannan wurin? Kenan ka gani a koya wannan fannin akwai kamar akwai ta garaɓasa wadda mu Nijar da Najeriya muke iya cin amfani ga ƙasar Algeria, saboda ƙasar Algeria ƙasa ce wadda ta yi kokowa da ta'addanci tun lokacin da bai wakana ba.
Tana da ƙarfin soja ƙwarai.
Tana da ƙarfin soja. To mu yau hulɗar wannan za ta ba mu dama mu samu horo gare su bisa kokowa da ta'addanci, kuma dole ne mu samu kayan zamani wanda za su ba mu dama su su kare abin da ke bisa ƙasar su, mu ma mu kare abin da ke bisa ƙasar mu. Kenan za mu iya samun horo, za mu iya samun kuma kaya na zamani wanda za su ba mu dama mu kula da wannan ayyuka. Yanzu sai ɓangaren hulɗa na tsakaninmu da Algeria. Akwai wani da block na Kafara a Agadez wanda an yi ayyuka, an tabbatar da akwai man fetur. Abin da zai yi saura yanzu kamar gina bututu wanda zai ba da dama a ja a kai man nan a cikin kasuwar duniya. Kuma da Algeria za mu yi, tunda ka san Algeria kamar wajen aikin man fetur da sarrafa iskan gas wannan su sun yi nisa.
Sun yi nisa.
Tunda ana ikirarin suna da kusan wajen shekara 65 'Yan ƙasar Algeria kamar sun samu sani ne wanda 'yan ƙasar su ne, ba wani ke musu ba.
suna wannan aiki.
Ai shi ne suka ɗauki da shugaban ƙasa ya zo, kasan muna da matsala ƙwarai game da aikin man fetur da muke da 'yan uwan namu na China, saboda ba mu da 'yan ƙasa isasshe waɗanda ke da horo, wanda suka samu horo tukuru na fahimta wannan aikin. Ga wannan lokaci magabata suka ce to mahuta gare mu ita ce ne yaya ne za mu yi da hulɗa da sauran ƙasashe waɗanda ba irin na Turai na jiya ba, wanda suke da ƙwarewa da bisa wannan aikin su taimaka mana. Kaga mun nemi ƙasa ta farko shine ƙasar Venezuela, ƙasa ta biyu shine ƙasar Iran, ƙasa ta uku ita ce ƙasar Algeria. Venezuela kana ta kalla na tashi, kaga irin rikicin da Turan
su rigimar da ta tashi.
Iran kuma su ma halawa da kaga dai babu wani.
Su ma dai babu kwanciyar.
Na uku wanda mu shine Algeria. Wanda kuma sun ɗauki niyya za su ba 'yan ƙasar Nijar horo bisa aiki na tonon man fetur. Duk aiki ya ake yi a tabbatar da ayyukan, ya ake yin gina ramomin nan, ya ake yin aikin tiyukan nan, ya ake soudure, ya ake maintenance, ya ake jawo shi a duk ƙasa, ya ake sarrafa shi, ya ake kai shi kasuwar duniya a saida. Duka wannan abun su ɗauki alƙawarin za su koya ma 'yan ƙasar mu wannan ayyuka. Tunda muna da rauni ƙwarai, tunda abin da baka sani da ba sani ba suka yi da shi, wanda ya yi shi zai iya zalunta ka ci gaba suna abu. To sun ɗauki alƙawarin za su yi mana wannan aikin. Yanzu bancin wannan block Kafara akwai wannan aiki na Dosso, inda za a yi abin da ake ce ma, abin ga me ake cewa, inda za a tono man fetur a sarrafar da shi. Kuma bayan sarrafar da man fetur, kamar sauran kayan aikin na man fetur nan za a riƙa zuwa su, saura za a yi magunuka da su, saura za a riƙa yin abubuwan za su ga a gina kalasoshi, a riƙa yin gudunar da abubuwa da dama za a yi.
Abubuwa da yawa.
To kuma halau da su wannan mutanen zama yanzu bancin wannan.
Akwai Port Sec da ya kamata a yi
Shi Port Sec shi ne zan zo maka, Malam Abba. Akwai babban tarihi da masana da wanda ya kamata 'yan Nijar su san da an daɗe ana wani bakin ciki. Lokacin da aka yi mana ba da 'yanci bisa takarda, watan 'yan ƙasashen renon Faransa, sai aka ce za a yi wa hanyar jirgin ƙasa daga Senegal, ƙasar Dakar.
Dakar.
Za a jawo jirgin ƙasa ya hito daga Dakar ya zo Bamako, daga Bamako ya shigo nan Yamai. Wannan quartier da kake ji ana ce ma Terminus.
Terminus.
Muharin Terminus ɗin kamar zai zamanto magangaman jiragen ƙasa. Kenan wannan jirgin da zai taso tun daga Dakar ya zo Bamako ya zo Yamai.
Can ne tasha
Can ne tasha. Wanda zai taso da Cote d'Ivoire ya biyo Benin ya taho cikin Cotonou ya zo Yamai. Ya taso kuma ya biyo ta Burkina Faso, Ouagadougou, ya zo Yamai. Malam Abba, dan baki sani sanin bakin ciki. Duka ya zo Bamako ya tsaya, ya zo Cotonou ya tsaya, ya zo Ouagadougou ya tsaya, aka hana shi ya so ya iso.
Ya kasa isowa Yamai.
Wallahi ya kasa iso har zuwa yau inda muke, Malam Abba. Shi ma ka san ko me yasa? Wato nazarin da suka yi, Allah ya ba Nijar arziki na ƙarƙashin ƙasa. Su ko hanyoyi na sadarwa, musamman in aka ce jirgin ƙasa, tunda ba mu da makwabtaka da teku ganda, to hanyoyi na jirgin ƙasa suna iya taimakawa wajen kawo sauƙi na zarganiya. Sai aka gani in aka samu wannan ya zo ya ƙaru da arzikin wanda ke garin mu, arziki zami. Sai aka ce to a bari bakin ciki ya kashe mu, ka aure jirgin da ya so. Yanzu shine kamar alfahari. Yanzu aka ga aka yi mulkin ga matsalar da muka samu da Benin, hanya ba ta samuwa. Yanzu ta biyun da muka samu ita ce ta Togo. Togo shi kuma lalle ana samu, ana ga wahala.
Ana wahala.
Ana wahala ƙwarai.
Kayan sun taho sai su yi watanni.
Sai watanni. Yanzu ake cikin nazari ina ne za a samu mahuta, ina ne za a samu mahuta. Yanzu ga hanya ta Algeria. Aka ce za a yi Port Sec. Me kayan ai Port Sec ɗin aka ce za a jawo jirgin ƙasa. Tunda su ma ayoyinsu akwai ruwa. To daga bakin teku a jawo jirgin ƙasa wanda zai zauka har Agadez. Agadez sai a yi Port Sec. Kuma ga bayanin da mailimanta suka yi na fannin wannan ayyukan, sun ce in dai aka samu wannan hanya, su cikin an daɗe a sati 2 kaya suna iya sauka wurin. Kenan kaga zai iya kawo mana sauƙi wajen zarganiya na kawo kaya su riƙa shigowa sauƙi. Yanzu babban hujja ma da ke gare mu ita ce, yau in ka je ka diba tsakanin Agadez da Tawa, kana sanin irin garaɓasar da suke samu na kaya cimaka da ke shigowa daga Algeria. Ka ɗauka wani maka ne, wani kuskus ne, wata shinkafa ce, wani mai ne, wani sabuli ne. Wallahi Abba, in ka je ka gani su wanda mu muke sai na wurin, kana sanin wallahi alhamdulillah.
Matsala.
Na ɗaya su sauƙi cikin sauƙi ga hanya ta samu. Yanzu kaga kaya za su iya shigowa ta hanyar kasuwanci, za su iya shigowa sosai, zai iya kawo mana sauƙi ta wannan abu. Yanzu bancin wannan Port Sec, hanyar jirgin ƙasa da Port Sec da ke da kwai, sun ce za su gina gidan likita wanda za ta kula da masu ciwo na kwada, wanda ka san ana musu dialysis wannan.
Za a yi Agadez ko?
A Tchirozérine.
Ciro, eh.
Agadez za a gidan likita, lalle akwai gidan likita da za a gina, da akwai kuma babban makaranta ta karatun Alkur'ani da za a gina Agadez. A Zinder akwai wani lycée na formation professionnelle wanda suka ce za su gyara shi a ƙara mishi girma. Sannan nan Yamai suka ce kuma za su gina babban makaranta wadda za ta ba da horo ga mushanni da kuma mushanni masu ba da horo na koyon aikin hannu. Shi da kaga akwai abu me, amma kaga akwai mutane da ke
To waɗanda sun ka ce shugaban ƙasa gayyata yi, mi sun ka ce wayannan abubuwan alheri da su?
Shi ai ka san, Malam Abba, waɗanda suka yi ikirarin kai ta mu ba mu ga laifinsu ba. Tunda mutane sun yi ta tada jijiyoyi, muka ce musu su yi haƙuri. Sun ce babu mutunci tsakanin mu kaza kaza kaza, tunda su abin da suke tsoro menene? Su tsoron su ka a tayi shugaban ƙasa ya ce ma a cuce shi ko a kashe shi ko a daga duk wani abubuwan ne wanda mutane sun tallasa cikin kansu ko ba gani ba, kuma abin ba haka ba ne ba. Yanzu kaga dai da aka ji aka gano wannan, alhamdulillah. Me sai dai ka san wannan aiki da ake da a dai shekara 50. To akwai da yayi shekara 50 in bai wakana ba, sai akwai ƙasa, wannan ƙasar Maroc. Sai su a 2016 sun yi tunanin su yi wannan hanya, su yi wannan bututu mai su hanyar su bututun nasu zai ratsa wajen ƙasa 13 ya kai ƙasashen Turai. To sun yi yunkurin su yi wannan abun mai bai samu ya yi ya wakana ba.
Mais suna bisa wannan abun. To waɗanda duk ba sa so suna yaƙa wanda suke suna yaƙa wanda mu muke so mu da Algeria.
Da Algeria, eh. Tunda Algeria ba a shiri da
Da Maroc ba su shiri, ko gani ba? Don akwai wannan abu wanda muke gayyata 'yan ƙasar mu, ya kamata cikin Su kiyaye, tunda akwai matsaloli.
mutane su kiyaye. Conflit yawa gare shi.
Kala gare shi, kala kala, Malam Abba, tunda ka san faɗo wani da tashi wani, ko ba gani ba?
Haka ne ita rayuwa.
Cikin hulɗoɗi kuma na ƙasashe calcul ne ake. Amma imanin da muka yi na hulɗa ga tsakaninmu da Algeria, wallahi Malam Abba, zai kawo sauyi mai ƙarfi cikin tahiya ta duniya da hulɗa kuma tamu ta sauran ƙasashen, tunda in muka samu haɗin kai da Algeria bisa wannan babban projet, kaga babban désert ɗin nan namu, hili ne wanda 'yan ta'adda suna cin karensu ba babbaka. Hili ne wanda 'yan sarandi, watan 'yan kasuwa bayan fage, suna amfani da girman wurin da rashin kayan aiki da ke gare mu, ana kasuwanci na makamai, ana kasuwanci na harsasai, ana kasuwanci ma na ɗan mutum. Babu abun da bai To amma ko kaga In aka samu wannan ayyuka aka yi, shi ga wanga bututun, ga wanga port sec da za a yi cikin wannan ne, sai an yi kamfani na musamman da za su ba dama a sa ido bisa abubuwan da ke zakuwa suna tsawowa.
Babu abin da ba a yi. Allah ne.
To kuma ka gani, in muka diba da ƙofofin da aka liƙe mu na abokan zaman mu na jiya, kenan wannan hanya ce wadda za mu cewa alhamdulillahi, wadda za ta iya ba mu damar mu ganin za mu samu sauƙi bisa halin da muke ciki yanzu.
Za ta yi sauƙi.
Za ta yi sauƙi kamar da ake zatanta. Tunda abu, wallahi Allah, abin nan ba ƙaramin alheri ne ga ƙasa ba. Tunda shi droit ɗin ga kaɗai in aka yi nazarin shi, wallahi Allah Malam Abba, miliyarka ne masu ɗumbin yawa wanda za su a cikin baitulmalin ƙasa.
Za su shiga
To kuma lokacin da mu muka samu gas ɗin namu, muna iya ƙara shi a wurin nan ya samu hanya ya hita.
A ƙara har yanzu.
A ƙara hita.
Ƙari bisa ƙari.
Ƙari bisa ƙari. Tunda yau matsalar da ke gare mu kamar matsalar kuɗi. Muna da arzikin sarrafar da shi a yi abun nan babu. Sai an nemi mutane wanda za a samu. To yau ƙasashe kamar Algeria wanda su akwai kuɗin gare su, akwai ilimin da ke gare su. Tunda yau ko ƙasashen Turawa, Algeria tana da babban lamba na bisa wannan aikin da babu tantama, babu tsoro, babu fargaba bisa abubuwan da ke da. Kuma Algeria kaga wurin da take ƙasa ce wadda tana kishin, suna da kishin ƙasarsu. Tunda sun yaƙi kuma ba su yarda da wulaƙanci.
Ba su yarda.
Ba su yarda. Tunda ko mu zuwa gare mu ma ai sun taka rawa. Tunda a lokacin da aka yi mulkin nan ai an so a yi amfani da su da aka mu kuma Suka iya.
sun ka kiya.
Kuma sun je har Majalisar Ɗinkin Duniya, sun je har Union Africaine, sun je sun yi magana na cewa da ka a taɓa Nijar. To ina ke ganin vraiment abu ne wanda yana da alheri, sai dai mu ci gaba da fatan Ubangiji mu Allah ya
Allah ya tabbatar da alheri. Tunda an yi zancen bayan kwana 10 da wata azumi in ya ƙare.
Shi aikin ana matsalar shi ne kamar da na faɗa maka ne, waccan hanya ta iskan gas ɗin ta lalace, kuma ana buƙatar gas.
Ana buƙatar.
Babu shi.
Babu.
Wanda ya sauƙi wanga shine namu. Na ce maka kawai na Nijar ne da an gina shi kawai.
Island sai ne kawai a fara. Za mu liƙe da maudu'i guda na ƙarshe. Musamman ƙasar Nijar da kamfanin haƙa na ƙarfe uranium cewa da Orano, wanda an sha an sha, inda kowa ya kai kowa ƙara. Ita kamfanin Orano ya kai ƙasar Nijar cewa ta sace mishi ƙarfe uranium ton guda da kusan ton 1,100 da wani abu.
ton dubu
Ƙasar Nijar ta kai ƙara cewa tsawon yawa ana cutar da ita kuma ana zuba mata da guba wadda take mai illa.
ƙara Mai illa ƙwarai da gaske.
To yanzu ga alamu kowa ya sassafta zaren shi. Shin ya kun ji, saboda kuna ɗaya daga cikin wanda suke gaba-gaba lokacin da wannan matsalar ta taso na ganin ƙasar Nijar ta samu
Babu shakka, ko gobe muna tsaye zuwa nan ga alwala abba.
To yanzu ga alama.
Ka san ko ga yanzu mu ba mu da kiyayya da wani sai dai wanda ya ƙi mu. In ka ce kuma ba ka ƙaunar mu, kowa a kan ba mu ƙaunaka.
Gaskiya ne.
Shi wannan zance na tsakaninmu da Orano abu ne wanda yana da tarihi.